Na fara da sunanka Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Ƙara min basira ga waƙar kar shiga ɗimuwa.
Kar shiga ɗimuwa.
Komai zana yau ba ni so in ga na shiga ruɗuwa ko ida na sani a sanadin halin rayuwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Sai na yi salati ga manzo khairul anbiya.
Khairul anbiya.
Domin shugaba ne ga kowa faɗin duniya.
A faɗin duniya.
Zan so ma a ce na fake in gansu gaba ɗaya. Duka tsananin rayuwa za ya cire na damuwa.
La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Kuka na na kawo ga Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Zugi ma nike ji a zuciya na shiga damuwa.
Na shiga damuwa.
Har ma ba ni ci ba na sha, wai mi ke faruwa? Kuma Allah na gani, jarabta ce to ‘yan uwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin. Aure ne ake so na yo, matar ba tarbiya.
Matar ba tarbiya.
Sai wauta gare ta da ci ba tsari ko ɗaya.
Ba tsari ko ɗaya.
Umarnin iyaye nake bi ba ta a zuciya. Ba son raina ba ne, sai dai tsarin rayuwa. La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Ga wasu 'yan samari guda uku sai ban dariya.
Sai ban dariya.
Ƙarya sun kasa, babu aiki sai son zuciya.
Sai san zuciya.
Ko mace sun ka zo gunta ba su da sisi gaba ɗaya kai cona.
Excuse me. What perfume did you use? It smells so good. The fragrance draws the attention of everyone as soon as you step in here.
It's a perfume from Almas. The fragrance is different. It's unique. Let me show it to you.
Give it to me. The perfume smells so good. I know I can use it to win my husband back.
Of course, with Almas perfume, you can get your husband back. To stand out gorgeously, you must use Almas perfume.
Please, can you give me some? I need to smell good while I'm serving my customers.
Almas perfume is everywhere. You can get it anywhere. It is in the market. You can get Almas perfume in every shop.
Surely, Almas Perfumes is a world of fragrance.
Gaskiya ina mai sanar da ku cewa abin da kuka yi min ban ji daɗinsa ba, domin kun ha'ince ni.
Da muka yi me?
Ya za mu yi magana da ku rimi-rimi, kawai sai na zo na ji akasin haka?
Mu fa mafitar muka zo maka da ita, yadda za mu sama ma kanmu lafiya. Kaga yanzu haka ma gwamnati ta ba da umarnin harge dukkan wanda aka kama da hannu a garkuwa da mutane.
Gaskiya ne, to amma ai mu ba garkuwa da mutane muke ba, wannan ma so ɗaya ne kawai za mu yi.
To bari in gaya maka, daga so ɗayan nan ake ɗorewa, da zarar mun yi muka samu kuɗi muka gansu da yawa a hannunmu, to ƙoƙari da mu kawai mu ci gaba. Saboda haka wallahi tallahi maganin kar a yi kar a fara, kuma ka san kuɗin haram ko nawa ka mallaka wallahi sunan su ƙararru.
Gaskiya ne, to amma ai za mu daina, ba mun dinga yi ba kenan.
Yanzu kenan maganin fa kar a yi, na gaya ma kar a fara.
Haka ne, to amma Ina so ku nutsu, ku yi tunani akan wannan magana. Kada mu zo mu yi sakiyar da babu ruwa. Abu daga baya zo ya dame mu. Ya kamata ku bani haɗin kanku mu yi wannan abun domin za mu samu wasu isasshen kuɗi ko kuma kuɗaɗe masu kauri wanda zai ishe mu, mu ma mu riƙe kanmu, kai har mu ja jari ma.
To.
A'a, Alhaji.
Hajiya. Ce to ni zan koma.
To, Alhaji, to yaushe za a ɗaura kenan?
Hajiya, me za a ɗaura?
A'a. Auren ku mana.
Auren wa kenan, Hajiya?
Auren ka da Najiba mana.
Hajiya, lakin fiye zolaya.
Ah, haba Alhaji Umar.
Na sha Hajiya maganar kuɗin na ce to ki magana.
Eh, to bari in ɗauko ma.
To Hajiya, bari in jira a mota.
To.
Yawwa, na gode fa.
Madalla. Najiba. Wai bai sha ba ne?
Wallahi Umma ya sha fa. Ya sha har da lemun ya sha gaba ɗaya.
Amma jaka ba ɗauri ya kai tsinanne. Shi da ya ce min daga buhu sai tukunya? Take yanke fa ya ce min zai sa lokaci ya ba da sadaki. To wallahi ba za ta sabu ba. Wai mai kaza ya ci kai. Ni jaka ba ɗauri zai wa iskanci? Jaka ba ɗauri ƙarya kake.
Ya kuka gani? Ya kamata ku yi tunani a kai sosai, domin wannan dama ce da muka samu. In har muka samu wannan abubuwan, to za mu samu jari da maƙudan kuɗi a hannunmu sosai fa, ina mai tabbatar muku.
Ba za fa mu jefa kanmu cikin tashin hankalin da ba mu san ranar fitar shi ba. Yanzu fa kashe masu irin wannan harkar aka fara yi. Yanzu idan ka mutu cikin wannan harkar, ka je ka ce da Allah me.
Gaskiya ne, to amma babu komi. Kar ku manta cewa wannan fa lokaci ne kuma dama ce muka samu. Wallahi a cikinku za ku zo ku yi nadama, za ku zo ku yi nadama. A nan muka yi magana nan da ku. Ina mai tabbatar muku da cewa idan har ba ku amince mun yi wannan abu ba, wallahi tallahi kowa a cikinku sai ya yi da na sani.
Wai ma tsaya Yazid. Me isa muna nuna maka cewa kuskure ne wannan abin, kai kuma kake ƙoƙarin dole sai ka tilasta mu mun yi? To bari in gaya maka, babu ni kuma babu hannuna a ciki. Yanzu haka ma abin da nake nuna maka, na koma ga Allah, tuba nake yi, Allah Ubangiji ya yafe min kurakuran da na yi baya. Saboda haka ni babu ni babu hannuna.
Haka ce?
Haka na gaya maka.
Kai ma ka bi shi?
Na bi shi.
Babu komi. Ina nan wajen za ku dawo da ƙafafuwanku.
Allah ya kai mu lafiya.
Mu tafiyan mu za
Zo mu tafi.
Har da kai ma? Gaskiya ne.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata.
Ya fata fata. Ya raga raga. Ya ilu. Ya fata fata. Ya raga raga. Ya ilu. Ƙigum. Ƙagum. Ƙigugum. Ƙigum. Kai, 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 anya, anya. Daɗi jan. Kuɗi za su zo mala-mala. Haka muke buƙata a yi. Rufa dai ku ta turo mana aiki, mu kuma mu dinga zunduma mutane muna karɓa.
Wai me yasa wannan abubuwan suke faruwa da yaron nan, Umar? Tabbas wannan abu yana buƙatar addu'a. Kuma dole sai na sa an yi zauna an yi addu'a.
Na shiga damuwa a sanadin halin rayuwa.
Kai.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Mata dozin muke, mun zama turmin zane. In babu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka. Mata dozin haka mun zama turmi.
Jaka ba ɗauri, hello?
Alo, Hajjaji mutanen Makka da Madina. Ya gida? Ya gari, ya aika?
Barka da gaka, ya aiki?
Alhamdulillah. Ya buƙata ta biya ko?
An samu matsala.
Na'am? Na'am? Bata biya ba? Ba ya auren ba?
Ana ga yaƙi kana ga ƙura, jaka ba ɗauri. An ce maka an samu matsala. Alhaji Umar da ya zo gidan nan nuna i kwata-kwata ma bai san da zancen ba.
Bai san maganar ba? Wannan wace magana ce haka? Bai san maganar ba?
An samu matsala.
Amma matsalar daga gare ku ne. Wallahi daga gare ku ne. Daga gare ku ne? Ai da na gaya muku. Na ce tun farkon aikin nan kar a sake ai bismillah. Tun da ka ɗora girkin nan har izuwa sauke shi, har izuwa miƙa shi, sai na ce ka ku bismillah. Eh?
Na rantse maka da Allah, tun da na shiga kicin ashar nake. Ashar nake ta gunduma gundun gundun har na gama girkin, har ya zo gidan nan ya ci abincin ni ban yi bismillah ba ma. Amma ban sani ba ko ita ta yi. Najiba.
Bai ba ke bace? To ai tambaya ta na ji ita ce za ta yi. Ita ce za ta yi. Ta zo tana neman ta ruguza mana aiki.
To. To. Kamar yaya fa? Ai yanzu jaka ba ɗauri, ka jira an tambayi yarinyar nan. In ji shin ta yi bismillah. Dan ni dai na san matsalar nan ba daga guna take ba. Tun da na shiga kicin ashar nake har na fito. Har ya bar gidan nan ban daina ashar ba. Saboda ka ce ba a sa bismillah a ciki. Ha?
To, kina ji na da kyau? To, in dai ba ke kika ba, ita ce ta yi. Shi ne mana. Ko kuma abin da za a yi ma, na gano matsalar. Eh, na gano matsalar. Rofanan ne matsiyata ne masu ƙarfi ne fiye da inda ba ka tsammani.
Haka ne. To alhamdulillah, tunda ka ce rufananta suna kan shi. Ina ga watakila a samu mafita, amma dai ka tabbata akwai mafita ko jaka ba ɗauri? Saboda ba na so a sake samun irin wannan matsalar.
Eh, to turo ta. Turo ta ita ta zo. A kanta za mu yi aikin. Eh, a kanta za a yi aikin, ki turo ta. Eh, shikenan, ba matsala. Na gano matsalar ai. Kawai ta zo, a kanta za a yi wannan aiki.
To shikenan, na gode.
Eh, ba matsala. Eh, to shikenan. Ba matsala, eh, ba matsala. Eh, ka iya ba ta to da su. Eh, shikenan. Yawa.
Ah, Najiba. Zo nan. Najiba.
Haba. Mutane kana ta musu bakin ƙoƙari amma su ba sa gani. Kana ta bakin ƙoƙarinka amma su ba gani suke ba. Buƙatar kina sha yanzu zaki magani yanzu ba da shirme.
Baki bismillah ba ko anya da ke kawai Alhaji Umar abinci?
A'a, wallahi ban yi bismillah ba.
Tsakaninki da Allah.
Har a zuciyana ban yi bismillah ba.
Dama na sani wannan ɗan iskan chatin ɗin da kike zama kike yi ba zai haifa mana da alkhairi ba, ba na son shi. To ba wannan ba ma, yanzu dai shi kenan. Jaka ba ɗauri ya ce in tura ki. Domin har yanzu rufananki suna kan Alhaji Umar. Wataƙila a sake ciwo kansa sai mu sake dabara, amma fa ina tabbatar miki aikin jaka ba ɗauri ba a bismillah. Yau wata maguzawa ce kawai zaki ta saki a shar ne. To daga nan sai ki ga nasara ta cimma abin da muke so. Dan in kin je ba ki san me zaki. Ki ajiye bismillah nan a gida sai kin dawo sai ki ɗauka yanki. To shi ne. Ha?
Aztec Refresh daga Turkiya zuwa duniya, ɗanɗanon 'ya'yan itace na musamman.
Kai?
Aztec Real Fresh da daɗi.
Nau'ikan 'ya'yan itace guda 19, daga lemo zuwa tamarin, mango zuwa ayaba.
Inganci mai kyau da ƙwarewar Turkiyya, an yi shi ne don iyalai.
Aztec Real Fresh, ƙwarewar Turkiya.
Astex Real Fresh ya kawo muku sabon ɗanɗano.
Ah, nau'ikan ɗanɗano na 'ya'yan itace.
Aztec Real Fresh, duniyar daɗi.
Astex Real Fresh mai daɗin ɗanɗano.
To shikenan inna. Insha Allahu za su ji, za mu taho taron in Allah ya yarda. Dukkan mutanen gida za su ji in Allah ya yarda inna. To sai an jima. Yawwa, madalla.
Goggo?
Kamal.
Na'am.
Barka da shigowa.
Barka ka dai. Da wani ji kina waya ne, Goggo?
Da inna ta.
Inna?
Ƙwarai kuwa.
To dama ba ita masu garkuwa da mutane suka ɗauka ba?
Ba ita bace. Ta muka gama waya da ita yanzu nan har tana korafin ma baka zuwa gaishe ta.
To wa suka ɗauka?
Ta ce can daban wacce kai baka santa ba, ni ma ban santa ba, sai a labarai da muka ji.
Kamar yaya, Goggo?
Kamar haka ɗin da kake son ka fahimta. Kana son ka samu ƙarin haske ne? Lokacin da na gaya maka an sace inna, yaya ka ji a ranka, Kamal?
Gaskiya hankalina ya tashi matuƙa.
Hankalinka na tabbata ya tashi.
Kuma har kawo yau ban iya rintsawa ba, duk lokacin na kwanta bacci firgici nake so domin ina tunanin halin da take ciki.
To haka zalika duk wanda aka kama ma wani nashi haka yake ji, hankalin shi zai tashi ya shiga rudani, sanadiyar haka ma wani zuciyar shi na iya buga sanadin tashin samun ciwon zuciya ko hawan jini.
Gwaggo.
Ba wani magana gwaggo, ka bani in dire, ba magana gwaggo. Na samu labarin halin da kake neman ka saka kanka a ciki, Kamal. Na ji labarin duk abubuwan da ke tafiya tsakaninka da wanda kuke zuwa kuke kutun kutun kuke haɗa bakin kuna shirin ku je ku kama 'yar mutane ku sakaya ta saboda neman abin duniya. Saboda ƙin Allah, haba Kamal. Yanzu duk tarbiyyar da aka baka ta inda zaka dire kenan, ka ji tsoron Allah.
Amma gwaggo, wa ya gaya miki?
Yaya wa ya gaya min? Da kai ake ta kulle kullen ana shirin je a kama yarinya a je a sakaya ta don ku nemi abin duniya. Kun san halin da iyayenta za ku saka su a ciki? Haba Kamal, me kake nema wanda Allah bai maka ba bakin gwargwado dai?
Yauwa gwaggo, wannan shine yayan yarinyar.
Na'am.
Kuma zai miki bayani yadda za ki fahimta. Wancan shine DPO tare da abokin aikinsa.
Na'am.
Wato Hajiya, ita wannan yarinya da ake ƙoƙarin yin wannan abu kanwace a wurina. Ita wacce su Kamal ɗin da shi da abokinsa suke ƙoƙarin su ga sun ɗauke. To ni da DPO mun yi tunani, mun kuma yi nazari akan cewar ba halayyarsa bace ba kuma ɗabi'arsa bace. So da dama masu irin waɗannan hali ko masu wani kuskure idan aka yi su gidan yari aka rufe, maimakon a samu gyaruwar tarbiyya sai a samu akasin haka.
Na'am.
To hakan ta samu kai tunanin shi Kamal ba halayyarsa bace ba kuma ɗabi'arsa bace. Kawai dai yana yunƙuri ne ko kuma wani ƙoƙarin ya janyo shi su shiga aikata wani abubuwa na ɓarna wanda bai kamata ba. Sai mun ga cewa to rufe shin kan iya haifar da matsala. Masu kwaikwayo irin wani halin kuma ƙarshen ta wani lokacin sun fi buƙatar nasiha ko kuma an fahimtar da su cikin hikima. To shi sa muka zo da DPO muka ce to mu fara magana da ke tare da gudunmuwarki. Mu da ke gaba ɗaya za mu ji daɗi idan har Allah ya sa abin da muka so yi zai ɗore. Ko ba ka ba, DPO?
Haka yake wannan. Wato Hajiya, idan hakan ne, abin da za ki mana shine muna so ki tsoratar da shi, ki nuna masa cewa an kama wani naki, yanda hankalinsa zai tashi sosai. Sannan kuma abin na biyu shine ki nuna masa irin azabar da Allah ya tanazarwa irin waɗannan masu aikata mugun hali wanda yake neman jefa kansa. Hajiya, ki nuna masa cewa tsinuwa da la'antar mutane da yake sauka akan waɗannan miyagun mutane ba kaɗan ba ne. Hakan shine zai tsoratar da shi ya bazama masallatai da neman waɗanda za su taya shi addu'a Domin a samu mafita akan ɗan uwanki da aka kama, kamar yadda na ce ki gaya masa. Wannan shine muke so ki mana shi.
To ai wannan ba matsala ba ne, insha Allah goyon baya 100% zan bayar, saboda ni za a taimakawa. Tunda abin haka ne, in na tashi ma wacce ya fi kusanci da ita, saboda duk an jikokinta babu wanda ta fi ja a jika irin shi, saboda shi ne jikanta na fari, saboda haka ta fi shakuwa da shi, ya fi shakuwa da ita. Ita zan ce an kama. Ka gani, idan na faɗa haka nan shi kenan hankali kwance ma sai ya fi ɗaga hankalin shi. Nan ne zai gane kuskure, zai fi jin ciwon kama wani sa da aka yi. Daga nan zai gane cewa wancan da suke shirin kamawa su ma za su ji zafi irin yanayin yadda ya ji. Kila daga nan Allah ya taimake mu ya gyara. In ma bai gyaran ba, in an bi wannan hanyar aka samu akasi, da kaina ina mai tabbatar muku, da kaina zan neme ku in sa ku kama shi, saboda ba wanda zai so nashi ya gyaru. Don in ka so naka, duniya sai ta ƙi shi. In ka ƙi naka kuma, duniya fa ba za ta ƙi yaban shi ba, saboda zai gyaru matukan Allah yadda.
Insha Allah hakan ma ba ta faru ba. Da son kama shi muke ai da ba za mu zo nan ba.
Gaskiya ne. To Allah ya saka da alheri. Allah sa ku rabu da kaki lafiya. Allah saka da alheri. Na gode. Na gode.
Gwaggo, ki yafe min. Dan Allah dan Annabi ki yafe mini. Dan Allah dan Annabi.
Aini ya zama dole in yafe maka, don ba zan so in ganka cikin masifa ba. Yanzu tsakaninka da mahaliccinka shine zaka je kai ta addu'a kana roƙon Allah ya gafarta maka. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Sannan kuma ya Allah ma ya taimake mu, abin ya zo da sauƙi. Sakamakon Allah ya taimake mu, mutanen masu tunani ne, masu hankali. Inda ba don haka nan ba, da ba wannan labarin ake ba, da wani ne daban can. Da yanzu kana hannun hukuma, Allah kaɗai ya san irin jibguwan da ka riga kai yanzu. Saboda ba za su aje ka su kalle ka da ido ba. Dan sai sun mamake ka sun jibge ka, to kaga wa gari ya waya. To dan Allah Kamal, a kiyaye, a kiyaye.
Insha Allah gwaggo, ba za a sake ba.
Yayi.
Na gode, Allah saka da alkhairi. Kuma duk wanda zan yi mu'amala da shi, ko mace ko namiji, in Allah ya yarda zan san da wa nake mu'amala da shi.
Alhamdulillahi, alhamdulillah, gara da Allah ya sa ka gane kuskuren ka a sauƙaƙe ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma Ubangijinmu Allah ya ƙara ganar da mu, Allah ya ƙara shiryar da mu baki ɗaya.
Amin amin gwaggo, na gode.
To Allah ya shirya.
Sannu da zuwa, Najiba.
Yawwa, sannu Al'amin. Ashe ka zo.
Eh, tun ɗazu ma ai na zo, don na ɓata lokaci Najib yake ce min kin fita. To kuma sai na kira wayanki sai na ji wayan yana gida. Hakan ma ya shaidar da ce min ba daɗewa zaki ba, zaki dawo da wuri. Shi yasa na tsaya na ɗan jira yake.
Ke wallahi dan Allah kai haƙuri, nan baya na je ba nisa.
A'a, kar ki damu. Ba damuwa.
To, bara na shiga na kawo maka ruwa ka sha.
Mata dozin, mata dozin, ah, mata dozin, rayuwar zamaninmu. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana, ina tambaya Iyayenmu mata dozin da bakin maza, wai mata mutanenmu mata dozin. Wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu mata dozin. Ina za mu je ƙarya har da mai gemu mata dozin. Na yo nazari mata dozin a yanzu ba a neman falala. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla dalla.
Na jima sosai ko?
A'a Najiba, ba damuwa. Ai idan shekara zaki zan jira ki, kar ki damu.
Ko me yasa?
Akwai alƙawarin yi wa juna uzuri a tsakaninmu. Dole zan karɓi uzurinki don tabbatar da riƙe alƙawari.
Al'amin.
Ya dai Najiba?
Ban ji daɗin ba na fita. Ban gaya maka ba. Don Allah ka yi haƙuri.
Don Allah ki bar bani haƙuri, biki san matsayinki ba a gurina kuwa.
Na gode.
Ki daina mun godiya.
Na shiga na ce zan kawo maka ruwa. Kuma kaga na manta, bara na shiga na ɗauko maka.
Ina godiya.
A ka daina yi min godiya.
Na tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla dalla.
Najiba, akwai shiririta. Nan ta zuba lemon ma ta tafi ta bar shi? Oh, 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 ka ji lemon ku da sanyinsa. Ya aka yi?
Umma, ina lemun da ke cikin kofin nan?
A ayo lemo kin zuba shi gashi da sanyinsa, ni ko kishirwa ta dame ni na shanye.
Baiwar Allah. To Allah, wani turare kika saka a jikinki? Saboda kina shigowa wajen nan gaba ɗaya ƙamshinsa mai daɗi ya mamaye ko'ina.
Turaren kamfanin Almas kenan, ƙamshinsa daban yake da kowane ƙamshi. Bari ma ka gan shi.
Kamfanin turaren Almas?
Dan Allah ki bani shi. Ko na samu in dawo da hankalin mijina.
Na baki, da ƙamshin turaren kamfanin Almas za ki iya mallake mijinki.
Na gode.
A baiwa Allah, don Allah ko za ki iya ɗan san min turaren? Ni ma ina so in dinga jina ina ƙamshi idan ina saving customer.
Ai ana siyarwa a kowane shago.
Akwai nau'i daban-daban na turare daga kamfanin Almas.
Kwalliya ba ta cika sai da turaren kamfanin Almas.
Turaren kamfanin Almas, duniyar ƙamshi.